Bismillahirrahmanirrahim. A yi dai mu gani. Babi na 14. Kar ki sake jin tausayina, tunda ko ba komai mijin ne kawai baya tare da ni, amma girma, daraja gami da mutuncin aure suna tare da ni. Na kuma gode wa iyayena da suka zamo masu tsayawa su zartar da hukunci a kan 'yarsu ba tare da bin son ran 'yarsu ba, saboda ba sa neman komai a wurin 'ya'yan nasu in ban da ƙoƙarin mutunta su, sun kuma yi min gata, sun mutunta ni, sun suturta ni da sutura irin ta aure, ba su bar ni ina yawo a kan titi ba. Ga dukkan alamu ran Lari ya ɓaci da jin maganar da na yi mata, wataƙila ta gane inda na nufa da maganar tawa. Lokaci mai tsawo ta ɗauka kafin ta nisa ta ce min, "Kar dai ki bari ki mance ni ce na yi dalilin shigarki cikin daular da take nema ta rufe miki ido, ta mai da ke mara kunya, ta mantar da ke mutanen da suka taimake ki, ta hana ki fahimtar abin da za ki yi ki samar wa kanki sauƙi. In har kika ce za ki yi min wannan butulcin, to ni kuma zan tabbatar da cewar na ɗauki fansa kan duk wani abin da aka yi min a dalilinki. Zan tsaya wajen ganin na hana ki cin duniya da tsinke, in kuma hana ki samun zaman lafiya da kwanciyar hankali a gidan Kabiru Modibbo, bayan ɗauke shi da zan yi ɗungurungum, in raba ki da shi." Ta yi maza ta kife kan wayar ta bar ni a tsaye cikin fushi mai tsanani, ina faɗin ƙarya kike yi. Hawayen kishi suka yi ta zubowa daga idanuwana cikin sauri babu ƙaƙƙautawa, shar suke fita, wannan na bin wannan. Kabiru Modibbo mijina ne da na samu kaina cikin kishin shi, alhalin ban san dalilin da ya sa nake kishin nashi ba. Bai da lokacina, ba ni yake so ba, cikin da ke gare ni yake so. Bai taɓa furta min wata kalma ta nuna kulawa da damuwa ba, gaba ɗaya kulawar shi a kan cikin da ke gare ni ne yake, amma shi ma bai da lokacin shi. Lokacin da Kabiru yake da shi na kuɗi ne da neman su, su yake so su yake bai wa lokacin shi, ba ni ba da yake tare da ni. Amma duk da haka ba zan iya ba, ba zan iya lamunta ba Lari ta ce za ta ɗauke shi ɗungurungum ta raba ni da shi, ba ta da wannan damar. Ni ba sakaryar matar da za a ce na bari mijina an ƙwace min shi ba ne, sai ko ba don son da nake yi mishi ba, zan tsaya wajen ganin ba a yi min wannan cin kashin ba don in tsare mutuncin kaina da kuma na ɗan da zan haifa ko 'ya. To amma ta yaya? Ina yake? Ina zan gan shi? Me zan yi don in ga na samu hankalin shi? Ba ya nan ba ya tare da ni, yana can wurin neman kuɗin shi tare da gogaggun 'yan matan shi irin su Lari da ire-irensu. Kuka na yi ran nan kuka mai tsanani saboda baƙin kishi, damuwa gami da kaɗaicin da suka taru suka lulluɓe ni. Kwanaki 2 a jere kwana nake yi idona biyu, ba na ko iya rintsawa saboda tsananin damuwa. Karo na farko da na samu kaina cikin irin wannan halin, in ban da mas'aloli babu abin da nake dubawa. Lari da al'amuranta, ga mai gidan, mutumin da na aura bisa tsautsayi, shi da kanshi ba yaro ba ne ɗan ƙarami, don kuwa tuni ya bai wa 40 baya, amma bai da lokacina, bai ma san darajata ba. Ga halin barazanar da nake ciki na ban san abin da Lari za ta iya shiryawa a kaina ba. Tunda ta riga ta gane ni da ita tafiyarmu ba za ta zo ɗaya ba, ba zan iya ba ta haɗin kai ba, ina ɗibar dukiyar mijina da sanin shi ba ina ba ta. Motsi na jiyo mai ɗan ƙarfi da ya yi dalilin da na miƙe cikin sauri na je na buɗe ƙofar falon na fita don ganin mai motsin. Baba Tsohuwa na gani, ita da Mari, a cikin tsohon daren nan, wai suna goge-goge. Na ɗaga ido na kalle su, yayin da su ma suke gaishe ni. Na amsa gaisuwar sannan na kalle su na ce, "Baba ashe ba ki gane abin da nake nufi da maganar da na yi ba. Ran nan na ce ayyukan da suke nan sashena na yafe su ba na nufin da rana kawai, har ma da daddare. Don haka ba na son ganin ana shigo min." Gaba ɗaya suka ce to, suka kuma yi maza suka kwashi bokitansu suka bar wurin. Ba a yi kwanaki 5 da yin haka ba na gane babu abin da ya fi motsin ɗan adam daɗi a wuri. Ya yi min kaɗaici, ya dame ni ni kaɗai. Ni kaɗai nake zaune a wurin nan, babu kowa babu mai shigowa. Ko da yake dai, wuni nake yi cikin ayyuka goge can gyara nan yi kau da wancan girka wannan ga kuma kallo iri-iri wanda bai yankewa.
Amma hakan bai hana ni buƙatar abokin magana ba. Wannan dalilin ne ya sanya ni yanke shawarar in rinƙa rufe wajen nawa in fito harabar gidan ina ɗan shan iska ko zagayawa, don in rinƙa ganin abubuwan da ke faruwa a cikin gidan. Ko ban samu abokin magana ba, na samu abin kallon da zai ɗan sanyaya min rai. Ina cikin wannan tunanin ne na tuna da kaburburan da innata ta bani labari. Da sauri na tashi na fito na nufi inda ta yi min kwatancen su daga nesa. Na tsaya ina kallon su, suna jere su biyu a wuri ɗaya, tudunsu yana nan tamkar yau aka binne su. Tausayi ya kama ni, gami da tunanin halin rayuwar ɗan adam, da kasancewar dukkan mai rai mamaci ne. Na yi musu addu'a tare da sauran 'yan uwa musulmai da suka riga mu gidan gaskiya, na kuma yi fatan in tamu cikawar ta zo Ubangiji ya azurta mu cikawa da imani. Sannan na juya na baro wurin. Kan hanyata ta dawowa na yi ta ganin irin abubuwan burgewa da ke cikin gidan, tun daga furanni, bishiyoyi, tsuntsaye, ƙananan dabbobi, gami da manyansu. Cikin zuciyata na ƙudura wa raina ban sake wuni zaune cikin gida ni kaɗai, kamar wata mayya. Waje zan rinƙa fitowa ina kallon kaiwa da kawowar dabbobin nan, zai fiye min kwanciyar hankali a kusa da ni. Wuri na yanke na hangi wani wuri da tantabaru suka yi dandazo. Ban wuce ba sai da na leƙa wurin. Aka yi dace wasu daga cikinsu suna kan tukanen ruwansu, alamun suna buƙatar sha. Na yi maza na nufi famfon da ke kusa da wurin na wanke su na zuba musu ruwa a ciki, na zabga musu suga don su sha su ji daɗi. In ɗan barin su da ƙishi da mai kula da su ya yi, sannan na wuce na koma wurina. Ina shiga ɗaki na ji faɗuwar gaba. A dalilin jin da na yi tamkar an shigo wurin ba na nan. Ina ɗaga ido in kalli kan gadona sai kawai na ga wasiƙa a ajiye. Sai da na sake waiwaye na kalli ko'ina a ɗakin, duk da na tabbatar ba zan ga wanda ya ajiye min wasiƙar ba. Sannan na miƙa hannu na ɗauke ta. Ban ɓata lokaci ba na buɗe ta. Na zaro takardar da ke cikin, ita ma na buɗe don ganin abin da ke ciki. Ita ma na buɗe ta, don ganin abin da ke ciki. Zanen kai ne na katun kamar wancan karon, sai dai a wannan ba kuka kan yake yi ba, hannu ne ya riƙe kunne alamar kashedi. Na gama kallon na naɗe takardar na maida ita cikin envelope ɗin na haɗa ta da 'yar uwarta na ajiye su cikin jaka. Ban taɓa samun kaina cikin tsoro da razana irin na yau ba, saboda na tabbatar ina tare da mutanen da suke yin wannan aikin, sannan zanen ba komai yake nufi a gare ni ba, illa kashedi ko gargaɗi, tunda riƙe kunne aka yi. Na zauna ni kaɗai cikin matsanancin tsoro da razana. Duk wani motsi da na ji sai in ji tamkar wani ne yake nufin shigowa wurin. Na yi kamar in fita in tafi wurin su Baba Tsohuwa da Mari in kwana, ko kuma in kira su su zo su taya ni kwana a wurin nawa. A wannan lokaci ne na gane wautar da na yi kan hana su shigowa wurina da na yi. Na san da barin su kawai na yi don in rinƙa samun abokan zance ma maimakon zama shiru, ko ma ka ga gilmawar wani a kusa da kai ai yana da daɗi. Ina cikin wannan hali waya ta yi ƙara, na isa gare ta na ɗauka, tunda na san bijirewa ɗaukar ba zai amfane ni da komai ba, tunda na san wanda aka aiko ya kawo wasiƙar zai iya dawowa ya idar da wani aikin an aiko shi. Ina kan wayar sai na ji an ce, "Amarya, amarya kenan, amaryar mai ɗan ciki. Ai kina dai lissafin cikin naki ko? Saboda kin kusa haihuwa ki gaya min, in zo in tari haihuwar taki. Kin san ina son cikin, ina son yaron shi ne magajina, shi ne Kabiru Modibbo, shi ne ma Modibbon." Ban tsaya na gama sauraron kalaman nashi ba na kife kan wayar, saboda yadda tunanin al'amura suka cika min zuciyata. Wancan karon sai da aka ajiye min wasiƙa, na buɗe na ga takarda mai ɗauke da zanen kan yarinya tana kuka, sannan aka bugo min waya, na ɗauka, da zaton zan ji maganar Lari, saboda zaton da nake yi na aikenta ne, sai kawai na ji maganar Kabiru Modibbo. To yau ma ga shi an kuma ajiye takardar, kuma ga waya ta shigo, ina zaton ita ce sai kuma na ji shi ne. Anya ba Lari ba ce take sawa ake yi min wannan maganar? Anya ba ita ba ce mai canza muryoyin da ta ga dama ba? Anya babu wasu cikin lamarin kuwa waɗanda suke neman firgita ni don aiwatar da wata manufarsu? In kuwa shi Kabiru ne mai yi min wayar to me ya sa ba ya yi sai bayan saƙon ya iso? Ko dai ma shi ne mai ƙulle-ƙullen duka? Lokacin ne kuma na ji na fi tsorata da kaburburan nan guda biyu da na gani. Nan take kuma maganganun innata da na gamu da su ran nan Ranar buɗar kaina ina dawowa daga yi wa Raihan na matar Yaya Buhari rakiya suka faɗo min. Kwanciya na yi na yi lamo a kan gadon, ban sake yin wani motsi ba balle in yi ƙoƙarin fitowa har sai da gari ya waye. Sannan na tashi na yi sallah, na yi addu'o'ina da na saba, na shafa na fito, na yi duk abin da na saba yi na aikace-aikace, na shirya wa kaina abin karyawa. Bayan na fito daga wanka na yi kwalliya ta burgewa tamkar wata mai miji. Na yi miyar kayan lambu. Sai da na gama wurin tantabarun na zo, na gyara musu wurin, na zuba musu abincinsu da kuma ruwa, na ɓata lokaci mai yawa a cikinsu ina kallon su, tare da ƙoƙarin kama waɗanda suka fi bani sha'awa a cikinsu, sai dai ba sa tsayawa, suna ganin na nufo su za su watse, sai na ja da baya na yi shiru na ɗan samu lokaci, sai ka ga sun sake dawowa. Ina tsaye a wurin nan ina kallon su yadda suke gudanar da al'amuran rayuwarsu. Cikin zuciyata natsuwa ne da al'ajabi na yadda halittu suka kasu kashi daban-daban, kowanne kuma halayyarsa da ɗabi'arsa daban take da ta ɗayar. Yanda na ɓata lokaci cikin tattabaru ina kallon mu'amalar da ke tsakaninsu da matansu da 'ya'yansu, haka nan na ɓata ina al'ajabin halayyar zomaye, kowanne da irin nashi a zuciyata. Na ƙara tabbatar da cikar hikimar wanda ya halicce mu, tsarki ya tabbata a gare shi. Na fito daga wurin kenan da nufin in koma wurina sai na hango wata dabbar da ɗan nesa a sakane tana gudu, maƙale take ita kuma da ɗanta a cikinta. Gudun nata kuma bai sa ɗan nata ya ɓalle ya faɗi ƙasa ba. Na ce, kai da a ce Kabiru Modibbo mazaunin gida ne to da sai in ce babu wanda ya fi shi jin daɗi, saboda abubuwan da ya tara a gidan nan na ɗebe kewa da nutsar da zuciya. To ba ya nan balle ya rinƙa ganin su. Ya tsare dabbobi da tsuntsaye kawai ya bar su da masu kula da su, waɗanda ga dukkan alamu kular tasu kansu ba wani mai yawa ba ne. Tunda ko babu komai ai jiya na zo wurin tantabarun da zomaye babu ruwa babu tsafta, yau ma har na zo na gama abin da zan yi ban ga wanda ya shigo wurin ba, to ina ga waɗancan manyan? Ko kuwa waɗannan don an gan su ƙanana ne ya sa aka raina su, ba a kulawa da su? A haka dai na wuce na nufi wajena cikin zuciyata ina tunanin a wannan daɗewar da na yi ban shiga wurin ba, Allah kaɗai ya san adadin wasiƙun da zan tarar a ajiye. Sai dai kuma gama duba ko'ina na yi ban ga komai ba, ban ji alamar an shigo ba. Kwanaki sun ɗan shuɗe shiru babu wani motsi ko kuma waya balle aiken wasiƙa. Zan iya cewa na ɗan samu natsuwa, duk da dai ba zan kira hakan kwanciyar hankali ba. Ga shi kuma na sama wa kaina azkar masu yawa da suka rage min tsananin kewar da nake ciki bayan ayyukan wurina da nake yi, nakan yi da kaina, na kuma mai da kaina tamkar irin mutanen nan da ke keɓe kansu cikin daji, su zama keɓe kansu, su zama ba su da wasu abokan mu'amalar da suka wuce dabbobi da tsuntsaye. Tuni na nemi sabo da dabbobi da tsuntsaye da suke gidan ta hanyar ciyar da su abincinsu a kai a kai, na kuma koyi mu'amala da su. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za.